Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. Za ku kalli sauka karatun Alkur'ani daga Madrasatul Tahfiz Adafal Islamiyya Jambulo Sauna, wanda aka samu gagarumin manyan mutane da suka zo a wannan makaranta mai tsawon tarihi. Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Yusuf Imam Ongoboye, da sauran wasu manyan mutane da iyayen makaranta dukkaninsu sun halarci wannan gagarumin saukar karatun Alkur'ani, inda dubban mata suka sami rinjaye wajen wannan sauka da ƙoƙari. An gabatar da jawabai daban-daban daga mai gari da shi ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan makaranta.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون.
Bayan kammala dukkanin darasi da kuma abubuwa da suka gudana, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, da wasu da dama sun gabatar da jawabi a wannan guri dangane da samar da wannan makaranta da ƙoƙarin da aka yi.
Da 'yan jarida da 'yan uwana 'yan gwagwarmaya, muna sallama irin ta addinin Musulunci, salamu alaikum. Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi amfani da wannan dama a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa mu taya waɗannan 'yan uwa namu da iyayenmu wanda Allah ya hore musu babban wannan mu'ujiza, wadda tana ɗaya daga cikin mu'ujizojin da Allah ya hore wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya sa a yau muka zo taya su murna. Lallai abin a jinjina ne, musamman ma a jinjina wa waɗannan malamai na wannan makaranta, waɗanda ba dare ba rana kullum suna ƙoƙari don su ga sun shayar da wannan mutanen unguwa da ma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa ilimin addinin Musulunci. Muna amfani da wannan dama wajen mu ƙara godewa iyayen waɗannan malamai, waɗannan ɗalibai, kuma da mazajen waɗannan ɗalibai, iyayenmu mata, wanda Allah ya hore wannan babban lamari. Muna addu'a dukkanin alkhairin da ake samu a cikin Alƙur'ani mai girma, dukkanin wanda ya halicci wannan taro, Allah ya sada mu a ciki. Za a ƙara katanga ta yi gajeranta, kuma ana samu ana yin sata sakamakon makarantar ta yi gajere da yawa.
To ina mai tabbatar muku cewa mu wannan gwamnati tamu, gwamnatin Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin jam'iyyar NNPP mai alamar ilimi, kana ganin alamar mu dama ka san tambarin ilimi ne. To muna masu tabbatar muku da cewa dukkanin wani abu wanda ake nema a wannan makaranta a matakin ƙaramar hukuma da jiha ma gaba ɗaya, a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, a shirye muke. Dama abin da ya kawo mu kenan. Sai dai kawai Hausawa suna cewa in kana son fa'ida sai ka bi ƙa'ida. Yanzu aiki ya rage wa na kwamitin makaranta. Ita ka san gwamnati ba da baki za ka zo ka faɗa ba, dole sai an rubuto. Idan an rubuto, in Allah ya so ya yarda, in dai takardar ta kai gabana, in ma abun ya fi ƙarfin matakin ƙaramar hukuma, in Allah ya yarda zan ɗauke shi in kai wa Balaraban gwamna. Kuma na san Allah ya yarda in dai harkar ilimi ce, dama shi aikinsa kenan.
Kammala jawabin shugaban ƙaramar hukuma na tallafa wannan makaranta, shi ma Idris Wada Kawaji, mai unguwa wanda ya wakilci dagacin wannan yanki, ya yi ƙarin haske a gurin wannan taro da aka yi. Insha Allahu ya za ku ji yadda ya gabatar da jawabi a wannan waje da ma tattauna da muka yi da su.
Wanda ya gina, waɗanda suka mara baya, suka aka yi kai da malamai da komai har aka kawo wannan gaci. Tabbas wannan abu ne na farin ciki, ko da mutum baya zai yi farin ciki. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kwamitin makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman makaranta, abin da nake kallo iyayen da aka yi suka a nan, sai ina yawan kallon hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sai ga kun riga kun haɗa alkhairi, ga shi kun iya karatun Alƙur'ani, ga shi kuma shaida ku za ta kun yi kun koyar, hadisin ya cika a kanku. Wannan ɗalibai da suka zo rage su kuma muna musu fatan Allah ya ba su iko su ƙara jajircewa su ma su koyar kamar yadda malaman nasu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Baƙi daban-daban sun zo wannan guri kuma an tallafa wannan makaranta da gudunmawa kama daga ba da siminti da gine-gine da za a yi wannan makaranta da shugabancin ƙaramar hukuma da za su yi babban tallafinsu a nan gaba kaɗan. Babu shakka Zannan Gama shi ma ya zo da nasa gagarumin tallafin wanda yake zaga dukkanin makarantu a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa da wajenta. Yakan ba ɗalibai wato TV guda idan aka yi gagarumar gasa kuma ɗaliba ta ci ko ɗalibi ya ci. Ga dai tattauna da kuma sauran jawabai daga manyan baƙi.
Na makarantun Islamiyya. Yanzu daga makarantar da na baro an samu mata guda 38, maza 10 wanda suka yi sauka. Kuma a ƙa'ida duk makarantar da na je akwai abubuwa da nake yi saboda mata suna ba da gudunmawa a harkar karatun Alƙur'ani. Kaga nan ma ina ganin mazan ba su fi huɗu ba, to nan ma an yi arziki, don wani gun guda ɗaya ake samu, wani gun ba a samu. To shi yasa duk inda na je sai na zo da TV a wajen, na ce a yi wa wanda suka yi sauka tambaya, duk wacce ta ba da ansa a ba ta wannan TV. Kuma tana cikin ɗaliban da za mu yi musabaka da su bayan sallah, wacce in ta yi na ɗaya za ta samu umara, in ta yi na biyu za ta samu kayan ɗaki, in ta yi na uku za ta samu firij, har su 15 kowa ya ta samu abin da ta samu a wannan wuri. To yanzu na rabar da TV guda uku, ba mu da TV ko ɗaya a mota, amma ba zan bar nan ba sai an yi tambaya yarinya guda ɗaya ta ba da amsa, a zo gobe a karɓi TV ta a gida a kawo mata, kuma sunanta yana cikin wanda za su yi musabaka bayan sallah, za ta ji sunanta a rediyo mun sanin insha Allah. Game da kuma maganar makaranta, wannan makaranta ta rubuta nan ma yanzu na shiga na ga abubuwansu. Abin mamaki, wata mata ce ta ba da waje kyauta, duba duk san kuɗin mutane, amma waje ta baya shago ya kai 10, ta ce ta ba da a yi karatu kyauta, ba ta sa mai aski ba, Ba ta sa mai sai da kaya ba don ta samu kuɗi, ta yadda ta samu wannan lada. To muna samun wannan matsala. Na shiga ban ɗakin ma, ban ɗakin su ba zai shigo, amma in ka shiga stadium za ka ga ban ɗaki sai ka kwanta ma a ciki. Amma
Shi ma wanda ya samar da wannan makaranta, Garba Musa Feru, ya yi ƙarin haske, wato shi da wanda ya zama kansila a wancan lokaci, ya gabatar da jawabinsa a wannan waje.
Wajen sauke wannan nauyi na koyawa ‘ya'yanmu karatu wanda yake wajibi ne ga kowa ya tarbiyyantar da ɗansa wajen koyar da shi karatun Alƙur'ani. To ya lura ne wani lokaci da ayyuka ya sa waɗannan malamai suka ɗauke wa al'umma wannan nauyi. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kai mizani a gare su. Muna fatan yadda aka taru a wannan guri lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Shi ma mai masaukin baƙi, Muktar Alhaji Adamu Ɗan Canji, ya yi ƙarin haske da kuma bayanai da muka yi da shi dangane da abubuwan da suka gudana da muhimmancin wannan sauka da kuma jawaban da ya yi a wannan guri.
Ba zan ce mun yi tuya mun manta da albasa ba, amma zan yi tunatarwa. An yi maganar makarantar da aka buɗe ta shekara 31 baya da suka wuce, ɓangaren ɗalibai maza, ɓangaren ɗalibai mata, ɓangaren manyan maza, sai aka zo ɓangaren matan aure. Wanda ya assasa makarantar nan ta matan aure shine marigayi Malam Sani Hidaya. Allah ya ji kansa da rahama. Ya je wata unguwa yana koyar da matan aure, sai ga cewa kuma ga matan aure a gida mun bari, sai kawo shawarar buɗe wannan makaranta, wanda yanzu haka ban sani ba ko da akwai alƙalman matan da suka sauka. Ni dai a iya sani na ina jin akwai sama da guda 100. So ina addu'a wayanda suka sauka yau, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Sannan ina kira ga 'yan uwana maza da su zage dantse. A cikin mata kusan 40 zuwa 50 kuka duba mazan su huɗu ne. Har yanzu ana barin maza a baya. To ya kamata mu ma maza mu zage dantse, mu dawo makaranta, a dawo makaranta. Sannan akwai malamar mu, Malama Aisha, da ta yi magana akan tarbiyya. Lallai tarbiyyar nan ya kamata mu koma mu tsam da ranmu, muna nuna wa 'ya'yanmu su zama suna riƙe sallah. Domin ita sallah tana hani ga alfasha da kuma munanan ayyuka. To lallai in dai mutum yana sallah akan lokaci, sallah akan lokaci, sallah cikakkiya, sallah a jam'i, insha Allah duk abin da yake yi wata rana zai daina. Ina mana fatan alkhairi, ina godiya, Allah saka wa kuma da alkhairi, kuma na ba wannan makaranta gudunmawar ₦20,000. Assalamu alaikum.
Bayan dukkanin gabatar da jawabai da kuma wato ƙaddamar da kalanda da dukkanin taimako da aka nema a wannan makaranta, mun samu tattauna da waɗannan mahalarta wannan taro na sauka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Wada, mai unguwar Sauna Nefa, da wakilci Kawaji, mai girma Kawaji wannan guri.
Kula da iyayen yara su kuma inganta matsayinsu a wurin ya kake da iyayen yara sun ga mahimmancin karatun iyayensu.
To, da farko dai abin da za a fara kallo sai a fara yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya mana baiwa, yanzu gashi ya zamanto an samu 'ya'ya sun yi sauka a ciki, kuma ga iyaye mata sun yi sauka. To kaga wannan abin yana ƙara nuna abu ne wanda za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Wanda da idan aka yi saukar sai a samu iya 'ya'yan ne suka yi. To yanzu kaga abin ya faɗa, iyayen ma sun ga cewa suna da buƙatar cewa lokaci bai kore ba a yi. Kaga sai mu yi wa Allah godiya, sannan mu ƙara jan hankalin su iyayen da sauran 'yan uwa baki ɗaya, ƙara lura a gane muhimmancin Alƙur'ani da abin da ake buƙata a kai, a dage a zo a sake yin karatu gaba ɗaya, a lura da tarbiyyar yara baki ɗaya.
Dama a wannan yanki masu taimaka.
Alhamdulillahi, abin da ya faru yanzu zai baka amsa. Ana neman gudunmawa na abubuwan da ke faruwa daga cikin makarantar, amma cikin ikon Allah ba a sa asusun magana tallafin ba, sai masu damar duk suka shiga, suka ta shigar da abubuwan, suka ta shiga haka. Kuma Allah cikin ikonsa sai ga ciyaman na Nasarawa shi ma da ya zo, shi ma ya sake faɗan nasa gudunmawar zai bayar. Da abin ya ci gaba kuma dai mutane suna ta yi, suna ta yi haka. Sai dai mu fatan Allah ya saka musu da alkhairi kawai. Madalla, Allah sa.
Ina ƙoƙari, yanzu ƙoƙari ya rage na magana ta gaskiya. Ina zuwa makarantu da yawa, amma duk inda naje kusan gaskiya ba abin da nake gani wanda nake jin daɗin sa, in ma daga mahallin karatun, in ma daga wajen gudanarwa da wasu abubuwa da yawa. Za ka ta ganin abubuwa da yawa wannan. To gaskiya ana kira ga mutane. Eh, koyarwa alhamdulillah ana yi, amma gaskiya magoya gudunmawa ita ce wahala. Ba a samun damar da za a iya taimakon mutane gaskiya. Malaman suna iya yin sa, amma taimakon ya yi karanci. To ina kira ga mutane lalle sai lalle da a zo a taimaka, a taimaki mutane, a taimaki mutane da a zo a taimaka wa malaman nan da kuma ɗalibai domin mu samu nasarar da muke so. Insha Allah muna godiya.
Sunana Garba Musa Fewi, tsohon kansulan wannan mazaɓa, wanda kuma ya gina wannan makaranta da Allah ya sa ake bikin yaye ɗalibai har guda 34.
To ga shi yau ana
To alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana mai albarka domin shaida wannan biki, gagarumin biki na saukar ɗalibai har guda 34. Ina alfahari da wannan rana, kuma a matsayina na wanda yake ɗa ga wanda ya mallaka wa wannan unguwa wannan makaranta, kuma ga wanda ya gina ta, a matsayina na ɗansa wanda ya samu dama na gina wannan makaranta don cika masa burinsa duk da baya raye. Muna alfahari da wannan rana. Allah saka da alkhairi wannan malamai da suka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da yara a wannan unguwa tamu. Wannan kusan karo na huɗu ko na biyar ko na shida kenan ana irin wannan gagarumin taro. Za mu iya gode wannan malamai ba idan musu addu'a. Allah ta saka musu alkhairi, ya sa su ɗauka a gidan aljanna. Masha Allah.
Honorable Muktar Adamu Ɗan Canji shine mai masaukin baƙi a wannan makaranta da aka gagarumar wannan sauka. Ya yi ƙarin haske dangane da wannan sauka da aka yi. Alhamdulillah, ya yi godiya ta musamman.
Sunana Muktar Adamu Ɗan Canji.
Muna jin labarin ƙwarai da gaske, muna ganin abubuwan alheri a social media domin ta shiga gidan kowa.
Ana neman tallafi Wani kira za ku ci gaba da a zo a taimaka wannan makaranta domin
Kafin nan kuma akwai matsaloli na makaranta.
Alhamdulillah, muna kira ga al'umma da su zage damtse wajen taimakon aikin Allah.
Wallahi makaranta an gina ta tsawon zamani, ta samu ƙasa. Ana shiga a kunce fanka, a sace tabarmi, ga silin ya zazzago, shi ne muka zo kawai.
Don wannan makaranta, kamar yadda aka faɗa, ana gudanar da harkar koyo da koyarwa sama da shekara 30.
Wanda na wannan gobe waƙa iyayen makaranta na su suke bakin ƙoƙari. Su Alhaji Haruna irin su wannan Tijjani, su wani Baba ne, su Alhaji Gali.
Tsohuwar makaranta ce wadda ta bada gudunmawa wajen yara da manya da kuma matan aure.
To alhamdulillah, yanzu abin da muke buƙata gudunmawa ce ta ɗaga makaranta a sake silin.
So dole ne sai an zo an tallafa. Idan aka tallafa, aikin yana da wuya.
Ɗalibai 38 da suka sauka yau cike da matan aure.
Don aikin Allah sai ka ga a aikin biki ko aikin sha'anin wani abu an fi bada taimako.
Kuma kurin nan a mai girma zan ɗaukar kusiya santa ce ta ɗaukar ilimi a wannan unguwa, maza da mata matasa.
To muna kira ga al'umma da su taimaka su tada wannan makarantar, musamman yadda rufinta yana yin yoyo, silin ɗinta ya mutu, katangar makarantar ta zama gajeriya da sauran dai abubuwa ɓangaren fitilu da sauransu.
Safe yamma dare rana in ka shigo ba Asabar ba Lahadi ba Alhamis ba Juma'a ba shige da fice kawai faɗakarwa da lokaci wannan lokaci.
Muna kira ga mutanen wannan unguwa da su taimaka, kamar yadda kuma muke neman taimakon wasu na waje, su ma kuma suna ƙara taimakawa, wanda suke taimakawa kuma muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Don haka aka tallafa domin ilimi a mana komai. Don haka sai da dogon zango za mu tashi ilimi muke so.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman daga tashar Fast TV Hausa dangane da saukar karatun Alkur'ani na wannan makaranta. Muna godiya ga duk wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, musamman Honorable Muktar Ɗan Canji a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Sai mu ce a huta lafiya, sai a tare mu a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.